To masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya, kuma da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Masu kallonmu, wallahi kurma ya kai hari. To wallahi kurma ne dai da illa shagon ɗan Khalifa, illa na Salaka ɗan wai, illa shagon ɗan Khalifan shine mai baƙin gashi, shi kuma kurma na Silaka ɗan Najeriya shine mai farin gashi. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi kurman Silaka ɗan Najeriya dai ya hallaka illa shagon ɗan Khalifa, ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake har yanzu bai dawo ba. A ya dawo wallahi, wallahi ya dawo, wallahi tallahi ya dawo masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai da mai hagun takiya ka koma.
A juya. To masu kallonmu, mai girma mai gayya mai aiki kenan ya shigo filin gidan damban masu kallonmu. Gashi nan a tsakiyar fili ya shigo wato gidan damban arena ɗin da ke garin Babura. Ya ba a ji ba. To masu kallonmu. To masu kallonmu, wallahi Bahagon Mai Kuɗi ne. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallonmu. Coach, coach, waye wannan? To, kusan dai minti 1 da kusan sakan. Alƙalin wasan ya ce a to, ga haɗari na biyu na an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin Bahagon Mai Kuɗin da kuma wato Bahagon Alasa.
Wani dambe ne gaba?
To masu kallabu, wallahi gashi nan Bahagon Alasa ɗin yana kai hari, amma dai Bahagon Mai Kuɗin yana cinyewa.
Subhanallahi, Bahagon Hadeja, Bahagon Mai Kuɗi, ga su nan.
Masu kallon mu, Bahagon Hadeja ne, ku gafarce ne.
Za mu gaban gasa da yake guda biyu ne. Bahagon Mai Kuɗi an kai ne. Na malama shi gidan nan wallahi na gan shi. Na malama shi gidan nan Bahagon Mai Kuɗi.
To masu kallon mu, wallahi idan dai aka haɗu ba kyau.
Nan ne Bahagon Hadeja.
Bahagon Hadejan dai shine mai dogon wando daga ɓangaren kudu. To masu kallon mu. To.
Bahagon Haɗeja shine daga ɓangaren kudu. Tawagar mai girma Sarki Ɗan Isa kenan. Gaskiya ne. Wato Sarki Ɗan Isa kuma masu kallon mu wallahi ya aiko mana, ya ce zai aiko mana da saƙo kuma ai mana godiya. Muna godiya mai girma Sarki Ɗan Isa, da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka ka. To, Bahagon Mai Kuɗi ya ce ai rago-rago. To, ga dai wannan rago-rago nan an so a haɗe amma ina. To, Bahagon Haɗejan ya ja baya, shi ma ya taho. To masu kallon mu. To alƙalin wasan dai ya raba wannan wasa. To, ga dai Bahagon Mai Kuɗin nan da Bahagon Haɗejan, wato mai gayya mai aiki ya ɗauko kuɗi ya basu masu kallon. To ga dutse-dutse nan aljanin Ebola da kuma birin arewa. Mai dogon wandan, mai baƙin wandan shine dutse-dutse aljanin Ebolan daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma mai wandan Taransis ɗin shine birin arewa daga ɓangaren arewa masu kallon mu. To, masu kallon mu, wallahi Alhaji Babangida Katikan Mabalwa Basis, Alhaji Tanko Darakta Basis mai girma Sarki Ɗan Isa kenan ake wannan wasa.
Jama'a tun daga an ware biki na babanmu, an ware biki na babanmu, Alhaji Ibrahim Musa.
To, komai dai na iya faruwa.
Wanda ba zai zuwa gidan gala ba, gashi ya zauna, gashi ya tun daga an ware.
To, ga dai wannan wasa nan.
Shagon baban gida, shagon baban gida, arewa kowa sarki, arewa kowa sarki.
Komai na iya faruwa, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa.
Subhanallah, dutse dutse shagon dogon auta, dutse dutse shagon aljanin Ebola, dutse dutse aljanin Ebola, lalle wallahi, lalle shagon baban gida, subhanallahi, subhan ya gaji, ya gaji wallahi, shagon baban gida dutse dutse ya gaji, ya gaji. La ilaha illallah, a sha ruwa, a sha ruwa.
To ga turmi na biyu nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin dutse-dutse aljanin Ebolan da kuma birin arewan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. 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 Tsakanin birin arewan da kuma aljanin Ebolan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin shagon boka da kuma duniya sabuwa. Shagon bokan dai shine mai baƙin wando daga ɓangaren wato kudu, shi kuma duniya sabuwar shine wato mai wando ashkala shi ma gajere daga ɓangaren arewa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, komai fa na iya faruwa masu kallon mu. Wallahi duniya sabuwar ne ma yake buɗewa shagon bokan wuta, amma dai ina. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan duniya sabuwa. Wallahi duniya sabuwa ya kai wani munanan hari. Amma dai shagon bokan ya cinye masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ba duniya.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ta ci dai ba ta ci ba, kowa ƙoƙari yake ya ga ya yi nasara a kan ɗan uwansa. To masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To, alƙalin wasan ya ce a sha ruwa. To, ga turmi na kusan ƙarshe nan ma in ce muku an ƙara dai dawowa wannan wasa tsakanin Duniya Sabuwa da kuma Shagon Boka. To masu kallon mu, to masu kallon mu, wallahi kowa yana kai farmaki, kowa yana kai farmaki mai kyau. To masu kallon mu, ya buɗe mai wuta Duniya Sabuwa, wallahi Shagon Bokan dai ya cinye. To, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa a bakin iyaka.
A dahili, a dahili, a dahili. Gobe Allah ya kai mu akwai dambe da Duniya Sabuwa da Dutse Dutse da Bahagon Hadeja da Dogon Bugai. Jama'a mutanen Ɓangare da babban mutum ga babanmu nan zaune tun daga yau mun fara, tun daga yau mun fara biki. Ranar Lahadi Allah ya kai mu akwai damben saye a nan gidan. Jama'a kai wannan kama wani. Badau. Badau. Ya isa haka da kula ga bisa ba ya isa.
To, alƙalin wasan ya raba wannan wasa. To masu kallon mu, Shagon Bokan dai da Duniya Sabuwar su ma dai mai gayya mai aikin ya ɗauko dumbujan kuɗi ya ba su sakamakon wannan dambatawa da suka yi a dai wato garin Baburan a kuma jihar Jigawan Najeriya.
300,000 ne mutum 12. Wannan damben mun haɗa shi saboda buɗe wutar ɗan babanmu Alhaji Ibrahim Musa ɗan Ƙwairo wanda za a fara daga yau har zuwa ranar Lahadi Allah ya kai mu.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da ciyaman Bature Maye ya faɗa, damba ne na naira ɗai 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 na gasa har 300,000 ƙarƙashin wannan biki na karramawa da ake yi sakamakon buɗe wannan hotel.
Aka buge cikin su akwai returning match. Idan aka buge kowane uku ne, idan aka duro kowane ɗaya ɗaya. Idan aka buge ka za ka ƙara dambe da abokin dambenka. Idan kuka yi duro za mu sa muku layi.
To masu kallon mu, Autan Arman kenan a gaban mai gidan nasa Aliyin ɗan Shago ya zo ya nemi tabariki domin Allah ya bashi nasara domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi.
Ba a yi layi ba, mi dalili? Ai baka ji abin da nake ba. Tsaya. Ba ku musu layi ba. Ya za a gane wani da wani ya tsallaka layi ya za a
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take, rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga wasan da aka ce za a fafata nan na gasa a dai jihar Jigawan Najeriya a garin Babura na naira ɗai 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 har 300,000 na gasa wato na mutum shida. Ga shi nan yau an fara tsakanin Biyun Sama'ila babba da kuma Autan Arman Arewa. To mai jar bezar dai shine Biyun Sama'ilan daga ɓangaren kudu, shi kuma mai farar bezar shine Autan Arma daga ɓangaren wato arewa. To, gashi nan kowa yana ta shige da fice yana nema ya yi nasara a kan ɗan uwansa tsakanin Shagon Autan Arman da kuma Bahagon Biyun Sama'ila babba masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, kowa yana zolaye ɗan uwansa, kowa yana zolaye ɗan uwansa, kowa yana zolaye ɗan uwansa tsakanin Biyun Sama'ilan da kuma Autan Arman. Masu kallonmu, Autan Arma dai sakamakon bai saba damban gasar ba ya ɗan yi nuna hannu wato zai je ɗan yi gyara, amma dai management ɗin wannan wasa sun kira shi sun mai gargaɗi sakamakon bai san yadda wannan shi damban gasan yake ba. Shi ka'idarsa sai an yi minti 3 an ba da izini a je a sha ruwa, sa a je a sha ruwa.
Ba kamar damba bane ba na kasuwa masu kallon mu. Wallahi autan arman ya mame shi, ya kai farmaki mai kyau, amma dai bin Sama'ilan bai yadda ya same shi ba. Dan da ya yadda ya same shi, da sai dai ya ji ana kuzazzauna a daga sama-sama. To an yi minti 3 dai ba a yi wani makyawan hari. To an koma dambe ƙarfe 6:44, za a kai ƙarfe 6:47. In ma bata kai ba to shi kenan. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai autan arman nan da bahagon biyun Sama'ila babban. To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Kowa yana neman ya ga yayi nasara akan ɗan uwansa. Ba a dai san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Kowa yana zolaya ɗan uwansa tsakanin shi autan arman da kuma bahagon biyun Sama'ila. Gida dai yayi shiru, ana so a ga yadda wannan wasa zai kasance. To, autan arma dai kamar shine mai masaukin baki. Eh. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon biyun Sama'ila da dai autan arman. Ga dai wannan wasa nan. A'a, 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 shirin da wani abu ba wanda ya kai wa kowa hari. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, bahagon biyun ya tashi, amma autan arman ya janye jikin shi. To masu kallon shi ma autan arman ya kai mai hari, amma dai ina wallahi bahagon biyu hularsa ta faɗi. To, an ƙara dai yin minti 2, minti 3 ba ta yi gwani. To masu kallon mu, an dai ƙara dawowa wasa ƙarfe 6:48 tsakanin dai autan arman da kuma bahagon biyun Sama'ilan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To, bahagon to, wallahi wannan wasa dai an yi minti uku uku har sau 9, amma dai ba ta yi gwani ba masu kallon mu. Kowa yana da point ɗaya tsakanin autan arman da shi bahagon biyun Sama'ila. Kallon mu, mai gayya mai aikin dai duka dai wa'annan madambata kowa ya ɗauko dumbujan kuɗi ya bashi idan ya yi wasa. Kallon mu, ga kuma wasa nan dai an take duka dai na gasar cin wannan zunzurutun kuɗi na naira 300,000. An take wasa ƙarfe 6:53 tsakanin Tunde Shagon Inda da kuma Ahmad Shagon Autan Kudawa, wanda ake fafata wannan wasa a dai garin Baburan a kuma jihar Jigawan Najeriya masu kallon mu. Gashi nan mai farar bezar da jahula shine Tunde Shagon Inda daga ɓangaren arewa. Shi kuma mai jabbezar shine wato Shagon Autan Kudawan daga ɓangaren wato kudu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, shi ma an take an raba rana tsakanin Shagon Autan Kudawan da kuma Tunde Shagon Inda masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi Tunde ya sace shi ya manna mar hannu, amma dai ya cinye. To gashi nan dai ana safa ana marwa, gashi nan kowa yana jinjina hannunsa, kowa yana shagon autan kudawan yana jinjina hannu, shi ma Tunde Shagon Inda wallahi ya shige shi Tundan again. To masu kallon mu, to gashi nan dai ana bakatan 'yan banza. To ga shagon boka nan yana cewa wato shi shagon autan kudawan ya fi shi tsayi. Ga dai wannan wasa nan.
Allah ji kan mafari, ga dai yaron naka nan tun dai shagon inda. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Mai girma Yariman Hiliya na Sokoto, wallahi ga yaron naka nan ya kasa ya tsare. To gashi nan, ga dai wannan wasa nan. To an yi minti 3. To ga dai turmi na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa, wato an dawo haɗari na biyu, wato minti 6:58 tsakanin shagon autan kudawan da kuma wato tunde shagon indan. Rufe mana account suke yi. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, kuma gidan yayi shiru masu kallon mu. Tunde shagon inda, shagon autan kudawa, shagon autan kudawa, wallahi an yi bakatan 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, komai na iya faruwa. Ga dai wannan wasa nan, tun dai shagon inda, shagon autan kudawa. Wasa na an ƙara dawowa, amma dai dare ya yi gaskiya, tunda dai na gasa ne an ce sai an ƙarasa shi tsakanin tun dai shagon indan da kuma shagon autan kudawan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin tunde da kuma shagon autan kudawan. To ga dai wannan wasa nan. Sai ka ɗan matsa, ba ma so maganar mu ta shiga cikin wayar ku, za su rufe mana account. To ga dai wannan wasa nan, ka taimaka mana. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Kai. To ga dai wannan wasa nan, dare dai yayi, amma dai gashi nan ana cin bakacin 'yan banza. To lokaci yayi duro masu kallon mu, wasa dai yayi duro tsakanin tunde shagon indan da kuma shagon autan kudawa. Sai kuma gobe idan Ubangijin mu Allahu ya kai mu.